To, abin da yake faruwa, akwai tsarin mulkin Najeriya, shashi na 225, wanda majalisar tarayya ta yi gyara a kansa, wanda a wannan gyaran an ce duk wata jama'iyya, wato political party, idan an yi zaɓen shugaban kasa ba ta da kashi 25 a ko jiha ɗaya, ko kuma an yi zaɓen gwamna ba ta ci local government ɗaya ba, ko ba ta da chairman ɗin local government, ko ba ta da kansila, ko ba ta da ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya, tsarin mulki ya ce hukumar zaɓe ta ƙasa ta soke lasin ɗin wannan jama'iyyar. To, zaɓen da ya gudana kuma, abin da constitution ɗin yake magana, kowanne daga ciki, ba wai duka sai sun taru gaba ɗaya ba. Idan guda ɗaya ya faru, to hukumar zaɓe tana da hurumi ta soke wannan jama'iyya. To, ganin cewa mu kuma mun ga cewa waɗannan jam'iyyun kamar su ADC, Accord Party, Action Alliance, Zenith Labour Party da dai wasunsu sun saɓawa wannan tsarin mulki na Najeriya. Saboda haka muka zo kotu ta fassara kuma ta ba INEC umarni don ta soke waɗannan jama'iyyun, ba sai sun shiga zaɓe a shekara mai zuwa ba.
Me yasa sai yanzu ake wannan? Wasu za su ga kamar wannan ai siyasa ce, tuntuni ba a yi ba sai yanzu da kaka zaɓe.
Ba a wannan ba maganin siyasa ai, ba a ce maganin siyasa ba. A takardar da muka shiga cewa muka ce an saba tsarin mulki, ba wani abin da ya shafi siyasa a tsarin mulki. Tsarin mulki tsarin mulki ne, kuma duk ɗan Najeriya ya kamata ya bada goyon baya a tabbatar an bi tsarin mulkin Najeriya. Wannan shine magana, ba maganin siyasa a ciki.
To, me kotu ta ce kan wannan?
A lokacin da muka shigar da kara da farko, akwai wasu jam'iyyun kamar irin su Zenith Party da Action Alliance ba sa ciki. To, amma ganin la'akari da cewa mun bincika mun ga su ma duka sun saba tsarin mulki, saboda haka muka rubuta takarda a kotu, muna so kotu ta shigo da su, su ma su zo su kare kansu. Wannan shine abin da aka yi yau, kuma an ɗaga zuwa 24 za a yi ruling insha Allah.
'Yan watanni suka rage a shiga wannan zaɓe. Shin kana ganin za a kai ga matsaya kafin lokacin?
To, muna fatan ai shi yasa na faɗa alƙalin cewa wannan tsarin mulki ne ake magana, ba abu ne wanda za a tsaya ana ja ko ana ɓata lokaci a kansa ba. Abu ne tsarin mulki ne, a zane ike, a rubuce ike, a bayyane ike. Saboda haka kawai kotu ta fassara, babu wani makawa a kansa.